Yau malami ne kamar mai hankali in ya hau mumbari ba abin da zai fara zagi sai Alƙur'ani. Dan ina tabbatar muku duk mutumin da ya hau mumbari ya ce wa Ƙur'ani Kala Kato, wannan mutum jahili ne kuma jaki ne kuma bai da imani. Saboda bai san girman Allah ba. Yanzu mala Awal ko kuma duk wanda ya hauna sai yake Allah ya ce. Kuma wannan kalma jama'a muna tunawa mai hankali cewa duk wanda ka ji ya faɗe ta ɗayan biyu dama, ko munafikin da yake so ya ci abinci ƙarƙashin jahilai, ko jahilin da bai san Allah ba, bai san annabi ba, bai san Qur'ani ba. Dan maguzawa suka fara faɗin wannan a cikin suratul Mudaththir.
إن هذا إلا قول البشر.
Na'am.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر.
Kaji abin da Allah ya ce. In haza, maguzawa ‘yan uwanka suka ce wannan Qur'anin illa qaulul bashar, zancen wani mutum ne kawai ba Allah ba. Muhammad ya zo kawai ya mana damfara, zancen wani mutum ne. Menene fassara Kalakatu? Menene fassara bambancin waccan ayar da wannan? Menene fassara? Ba fa guri ɗaya ba ma, wata aya cewa ta inna ma yu'allimuhu basharun, wani mutumin banza ne yake koya masa kawai, ya zo yana cewa Allah ya ce. Waɗancan da suka wani maganar musulmi ne ko maguzawa ne? Kai ka shiga masallaci ka fito kai sallah, arna maguzawa su aje maka kalma ka fito kana faɗa kuma kana kai musulmi ne.
قالوا كلمة الكفر.
Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Wannan kalmar musulmi mai hankali mai ilimi baya faɗinta, daga jakin mutum kawai sai munafiki. Wai mutum ne yake koyar da manzon Allah. To shikenan, kai ma ka zo mun ji aya ka ce a'a ƙala ƙato, wani ƙato ne faɗa. Ƙato ba mutum ba ne? Waɗancan da suka faɗa ne bambancin ka da su? Akwai ayyukan arna wanda jahilci ya sa musulmi suka ɗauka yanzu. Bari in kawo misalai yanzu. Da yawa za ka ga malami duk duniya fa ba mai tsada irin malamin Ƙur'ani. Amma matsalar da muka samu tun farko matsala ce ƙwaya ɗaya. Za ka ga mutum ya je ya ɓata shekaru, ya bar iyayensa, ya ƙi yin aure, ya bar garinsu, yana taɓa makaratun Ƙur'ani, sai ya ji tilawa cif cif ta haɗu ya rubuta, yana dawowa kuma sai jahilai su kewaye shi da ana neman a ba da liman sai ce a ai garbi ne wannan. Ka je ka gama littafin Allah ka haddace ka rubuta, sai ka zo jahili a gari mai zaman banza wanda bai taɓa karanta ƙul huwallahu daidai ba, sai kai in an ce za a malam Garba limanci na jiwa bai san ba, bai san gyaran sallah ba ba. Me ya kawo haka? Kuma asara kan asara. Wataƙila aka samu wannan alaramman shi ma ya kama kafaɗar shedan, sai ya zagin Ƙur'ani, ya riƙa yi wa Ƙur'anin makirci. Ga ka Allah ya baka tiket ɗin aljanna, amma kaya ga ka ƙona, kayi asara. Kai ne mai tsada a gurin Allah almajirin Ƙur'ani. Kai ne wanda Allah ya ce innal ladina menene fatanul mu'minina.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم.
Jama'a, akwai wata aya cikin Qur'ani wanda ta ce wanda ya fitini wani ɗan ƙungiya Allah zai mai azaba. Ƙwaya ɗaya tala cikin Qur'ani. Sai ce innal ladina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitini, suka addabi, suka damu masu imani maza. Wal mu'minat, suka damu masu imani mata. Ka san can ma matan cikin gida wata jakar tana can. Har ka ce ai mata Musa ita ma ta zama ƴar ƙara ƙato. Jaka. Wannan fitinar, ka faɗi wannan kalmar, sai Allah ya ce duk waɗanda suke fitinar masu imani da Alƙur'ani falahum azabu jahannam. In kana neman ɗan wuta ka gan shi ka rantse baka da kafara, baka da canza Allah. Ka je ka karanta Ƙur'ani, ka haddace Ƙur'ani, wasu daƙiƙai daga baya su zo su gayyace ka ka koma ƙungiya saboda rashin sanin mai Ƙur'anin ya faɗa, ai kayi asara. Karatu bai yi amfani ba. Kuma duk irin waɗannan bala'o'i da suke faruwa, kullum mukan gaya hukuma cewa duk wani tsaro da gwamnati za ta yi, Ƙur'ani ya fi ta iya tsaro. Domin na imani duk wanda ka gani a nan gurin ya zo sauraron Ƙur'ani, ka gwada ka gani in dai almajirin Ƙur'ani ne da ya imani, ka ba shi bindiga ka ce to gobe ka fita Bayan gari, duk wanda ka gani ka shiga daji shi an baka miliyan 100, zai yarda? Me ya hana shi? Tsoron Allah. Qur'ani ya ce wala taqtulu anfusakum wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Saboda Qur'ani ya ce kar ka yadda ka kashe wani rai sai in wannan ran ya kashe, hukuma ita ma ta kashe shi dan a zauna lafiya. Ita kuma hukumar idan bata ɗauki wannan matakin ba, babu ran da za a zauna lafiya. Saboda kuɗi da za a ba hukuma, mai laifi ya laifi a kama a sake shi, wata rana kai da ka sake shi kai zai wa ta'addancin kuma. Ka taɓa kama almajirin Ƙur'ani wanda ya imani da Ƙur'ani da matar wani? Ka taɓa ganin almajirin Ƙur'ani a gidan karuwai? Ka taɓa ganin shi a shimfiɗar tata? Ka taɓa ganin shi a wani guri da ake sata ko ake fashi? Me yasa? Ƙur'ani ya hana shi, ya yarda shi ma ya hana. Yanzu ka kalli al'umma zaune suke cikin natsuwa,